Ya lallaɓa ya shiga ɗakin cikin sanda ya ƙare wa mahaifinsa kallo, inda yake kwance a kan gadonsa yana bacci cikin jin daɗi. Ya ce, "Ka yi haƙuri mahaifina, amma dole ne in zama sarki a yau ba gobe ba." Da rawar jiki ya yi maza ya abin da zai yi yayin da ya danne kan mahaifin nasa da fulo har sai da ya daina shurawa, ya tabbatar da ya mutu, sannan ya fice ya bar ɗakin. Da gari ya waye sai labari ya bazu kamar wutar daji. Al'ummar Zazzau sun yi matuƙar kaɗuwa da abin da suka tarar. Babban sarkinmu ya mutu, mutane suka dinga shela suna kuka. Yarima Aminu, wanda a yanzu aka naɗa shi a matsayin sarki, ya tsaya a gaban jama'arsa ya ce, "Wannan rawani da kuke gani na zinare na gaje shi daga mahaifina wanda ya rasu a yanzu. Ina so in tabbatar muku da cewa zan yi mulki fiye da yadda ya yi. Zan zama sarki mai ƙarfi kuma mai mulki wanda ya fi kowa a cikin wannan ƙasa tamu."
Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka.
Ɗan da ya kashe ubansa a kan mulki. A ƙasar Zazzau mai girma, an yi wani sarki mai suna Sarkin Duna, mai hikima da ƙarfi. Ya yi mulki da alheri da kuma adalci. Jama'arsa kuma suna matuƙar ƙaunarsa ƙwarai da gaske. Sarkin Duna ya haifi ɗa mai suna Yarima Aminu. Yarima Aminu ya kasance wani matashin ɗan sarki mai hasken idanuwa da kwarjini, wanda zuciyarsa cike take da mafarkai kala-kala. Amma akwai wata matsala guda ɗaya. Yarima Aminu bai haƙura ba, kuma yana so ya zama sarki fiye da komai a duniyarsa. Koyaushe yana kallon mahaifinsa zaune a kan kujerar zinare ta mulki. Hakan yana matuƙar sa shi tunani, me yasa zai jira tsawon wani lokaci sannan ya samu wannan gado? Yana da kyau a yanzu ma ya shirya hakan. Wata rana ya fito, tsuntsaye na ta shawagi suna rera waƙoƙinsu na safe. Aminu ya shiga lambun sarauta yana tunanin yadda zai zama sarki. Zuciyarsa bata nutsu ba, haka ta yi ta saƙa masa abubuwa. Kwaɗayi na ƙara cika zuciyarsa. Ya kalli wannan kyakkyawar fadar mai dogayen hasumiyoyi ya ce, "Wata rana duk wannan zai zama nawa." Mashawarcin Sarki Duna, wato Malam Baƙo, dattijo ne mai hazaƙa da hikima da hangen nesa. Ya kalli sarki ya ce, "Wannan ɗan naka yana da matuƙar buri da sa rai a zuciyarsa. Ya kamata a ce ka yi masa nasiha domin ya sassauta akan abin da yake ji a zuciyarsa na game da kwaɗayin mulki." Sarkin Duna ya kalle shi ya ce, "Ɗana nagari ne, ba shi da kwaɗayi akan abin duniya ko sarauta. Kawai dai wannan ƙuruciya ce da kuma yana son ya gaje ni, amma wannan ba matsala ba ne," Mai Martaba ya faɗa yana kallon Yarima Aminu. Muradinsa na zama Shi kuwa Yarima Aminu, muradinsa na zama mai mulki koyaushe yana cika zuciyarsa. Amma Sarkin Duna cike da son ɗansa yake ta yin wannan bayanin ba tare da jin komai ba. Malam Baƙo ya ce, "To shikenan, babu damuwa ranka ya daɗe. Allah ya kai mu lokacin da zai gaje ka." Yayin da kwanaki suka koma makonni, kwaɗayin Yarima Aminu ya ƙaru. Ya kasa bacci, ya kasa cin abinci, ya kasa shan komai a cikinsa. Abin da yake tunani shine rawanin da zai ɗora a kanshi na sarauta. Wata rana da daddare, wata yana sheƙi a sararin samaniya yayin da ya haske ko'ina a kan ƙasa. Sai Yarima Aminu ya yi shiri, ya yanke shawarar cewa ba zai iya jira ba, kuma zai hau gadon sarauta a duk lokacin da yake so. Don haka ya shirya wani mugun abu ga mahaifinsa. Aminu ya kutsa kansa cikin ɗakin mahaifinsa yayin da kowa ke bacci. Garin tsit, babu motsin komai sai na tsuntsaye da hasken farin wata. Ya lallaɓa ya shiga ɗakin cikin sanda ya ƙare wa mahaifinsa kallo, inda yake kwance a kan gadonsa yana bacci cikin jin daɗi. Ya ce, "Ka yi haƙuri mahaifina, amma dole ne in zama sarki a yau ba gobe ba." Da rawar jiki ya yi maza ya abin da zai yi yayin da ya danne kan mahaifin nasa da fulo har sai da ya daina shurawa, ya tabbatar da ya mutu, sannan ya fice ya bar ɗakin. Da gari ya waye sai labari ya bazu kamar wutar daji. Al'ummar Zazzau sun yi matuƙar kaɗuwa da abin da suka tarar. Babban sarkinmu ya mutu, mutane suka dinga shela suna kuka. Yarima Aminu, wanda a yanzu aka naɗa shi a matsayin sarki, Ya tsaya a gaban jama'arsa ya ce, "Wannan rawani da kuke gani na zinare na gaje shi daga mahaifina wanda ya rasu a yanzu. Ina so in tabbatar muku da cewa zan yi mulki fiye da yadda ya yi. Zan zama sarki mai ƙarfi kuma mai mulki wanda ya fi kowa a cikin wannan ƙasa tamu." Amma babu wani farin ciki a cikin taron, babu wanda ya ji daɗin abin da ya faɗa. Kawai dai sun yi shiru suna kallon sa da idanuwa domin suna jin shakka da tsoro akan al'amarinsa. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku min sharing da comment da kuma like. Malam Baƙo ya tsaya a gaban jama'a yana kallon Aminu, ya ɗaure fuska, ya san cewa rawanin da aka ɗora wa Aminu bai cancance shi ba, domin ya san duk abin da Aminun ya aikata. Haka mutane suka yi ta gudanar da al'amuransu, sai dai zuciyoyinsu babu daɗi, domin kowa yana raɗe-raɗi akan Aminu ya kashe mahaifinsa ne domin ya gaji sarauta. Haka ya dinga matsawa mutanen wannan gari, ya dinga tursasa musu akan abubuwa, yana cin amanarsu, inda ya sanya musu haraji akan komai, yake kwashe amfanin gonarsu, ya matsanta musu sosai. Hatta ruwan garin sai ka ba da haraji sannan za ka yi amfani da shi. Haka mutane suka dinga guduwa daga ƙauyen saboda wannan abu bai yi musu daɗi ba, yayin da ake ta Allah wadai da abin da Aminu ya aikata. Wasu da yawa sun bar fada, an daina yin fadanci kamar da. Lamarin ya damu Aminu, hankalinsa kuma ya matuƙar tashi. Koyaushe inuwar mahaifinsa takan zo tana tsorata shi domin abin da ya aikata. Mahaifinsa yakan zo masa yana kuka, yana cewa, "Ɗana, ka ci amanata, ka kuma cuce ni, ban taɓa tunanin za ka aikata min haka saboda son mulki ba." Aminu yakan tsorata sosai ya firgita idan ya ga mahaifin nasa, yakan tashi jiki babu ƙwari. Wata rana abin ya yi tsamari, don haka Aminu ya yanke shawarar ya tara mutanen fada domin sanar da su abin da yake faruwa. Bayan ya tara su, ya sanar da su dukkanin abin da ya aikata ga mahaifinsa domin ya zama sarki. Mutane suka dinga Allah wadai da shi, yayin da wasu kuma suke ganin ya yi nadama tunda har ya fito ya tona wa kansa asiri. A lokacin ne mahaifinsa ya zo masa a siffar fatalwa, inda yake faɗa masa ya yafe masa dukkanin abin da ya aikata, kuma ya ci gaba da mulkin shi cikin farin ciki da kwanciyar hankali, ba zai ƙara zuwar masa a mafarki ko fatalwa ba. Daga wannan lokaci Yarima Aminu ya gyara dukkanin ɗabi'unsa, ya dinga tuba yana kuma roƙon mahaifinsa gafara. Daga baya mutanen garin suka dawo suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu, yayin da ya daina matsanta musu, ya mulke su da adalci, suka koma rayuwarsu ta farin ciki da jin daɗi, inda ya koma mulki fiye ma da mahaifin nasa wanda ya yi a lokacin da yana raye. Sun samu sukuni da farin ciki sosai, ya sakar musu al'amura da yawa, sun samu farin ciki da jin daɗi, sun taya shi murna da yafiyar da mahaifinsa ya masa, sannan suka koma yi masa biyayya, shi kuma ya koma yi musu mulkin adalci.